Muna tare da wane?
Muhammad Bashir Mutari, wanda aka yi sani da sunan Muhammad Bashir Mutari, wanda aka yi sani da sunan Sidi Kwadar Rahama. Na farko dai muna gaya wa masu karambani a cikin ƙasashe da kafofin watsa labarai na social media, irin su Ɗan Balki Komanda, irin su Mai Dalili. Ka san shi tsintattan mage bata yin mage. Wato idan mutum iya kishin ƙasar shi, kamata duk maganganun ya zo ƙasar shi ya zamna, iya zamna cikin ƙasa daga hudin shi, shine tabbatar kana son ƙasar ka. In an yi laifi a gyara, ba ka koma daga wasu ba ka zama sojin haya, mutane su riƙa amfani da kai wanda suka saci kuɗin ƙasa suka gudu. A social media na kasu Mutar ya rubuta wata wasiƙa doguwa ma iya neman alhurma. Wannan ba tare ba a tare ba tare ba kare da kura. Kamar abin da ya samu Ɗan Barki Komanda, na tabbatar maka insha Allahu rabbi ba mamaki sai ya samu Mai Dalili, saboda karambanin shi yayi yawa. Ita wannan sai na shibka ce ta kiya da shi ya kama da shan Allah ce. Kuma shekara 12 aka yi da wata 4 da kwana 20 ana gallaza wa ɗan jar'aya a hannu. Allah ya taimake mu da taimakon Allah, taimakon du'a'i da muke yi, Allah ya kawo mana wannan jaruman sojawan suka raba mu daga cikin uba. Ban taba zama tabbata ba ma ni na zama dan jar da soja suka yi juyin mulki, na zama dan jar cikakke, domin na san abin duk shirme ne. Amma yanzu na san ina da yanci na in faɗa albarkacin bakina, kuma ina da yanci na ɗan ƙasa a matsayin na ɗan ƙasa wanda nake zaune a ƙasata da wuya da daɗi, saɓanin wanda suka yi hijira suka tahiye su. Hijira irin ta annabi daban, wannan gudu ne suka na sun cuci kuɗin ƙasa. Domin mulkan kiransu da su da kunguru tsohon ɓarawo wanda ya saci Ƙur'ani aka jefa ta a rijiya, dukansu ɗaya. Idan mutum iya kishin Nijar ɗin, ya kamata a komo a gina Nijar da shi. Idan mutum iya son Nijar, ya kamata a riƙa mata kyakkyawar du'a'i ta zama lahiya, ta kwana lahiya, tashi lahiya. A shekara 12 da wata 4 da kwana 20 aka yi ana gallazawa ɗan ƙasar nan. A mulkin demokradiyya wa ɗan ƙasa bai isa bai magana sai da soji suka zo. Talaka yake samun albarkacin bakin shi har ya samu maganganun da ya faɗi kuma a yi amfani da su. A shekara 12 a nan da Magaran, kansila wanda aka yi masu baiwa shugaban ƙasa shawara jabu na banza wanda za a ci kuɗin ƙasa a shirme sun kai 500 wanda na sani ko 450. Amma a takaicen takaicewa wannan guda ukun da aka yi, Muhammad Alhaji Sule Dan Feti, Alhaji Abba Ali, Alhaji Ahmad Jihadi, su kaɗai sun kai gayya saboda sukan sauraron kukan talaka kuma suna kai saƙon kuma ana yi. Yanzu bugu da ƙari, shugaban ƙasa da aka hambare an taɓa cewa a rage kuɗin mai, da ya tashi tunzura mutane ma dala 26 ya ƙara a kowane lita ɗaya na mai oliya da a rage, kuma an rage dala 8 da tamma ɗaya. Mutane suke cewa wai ragin bai ba, wallahi da gina gara ya sa da dai mulkin demokradiyya in irin wannan da ya shuɗe ne, gara soji ya doma akan wannan ƙasar kuma samu stability. Saboda kaga dai irin abin da ya samu Ɗan Balki, nakan wa Mai Dalili wannan watar Ubangiji Allah sa a samu wasu 'yan Nijar mazauna Abuja masu kishin ƙasa su bulala shi fiye da yake tsammani, kuma su safaro shi su kawo shi gida, saboda sun cika mutane ciki. Kuma ba ma damuwa, saboda duk mutumin da dama ba cikakken mutum ba ne, idan ya ma abu karkar ciwo. Ka san ana girma a wuri uku, ko ka girma gaban kaka, ko gaban uwa da uba, ko kuma gaban ya. To idan ka girma a gaban yakka, in mijinta ba mai tsawatawa ba ne, kawai zaka tashi a tutar babu. Ita ce Mai Dalili yayi. Kuma ba na jin ciwo dan na ga sun yi wannan ababen, saboda dama mutane ne marasa sana'a. Ai na san shi tun a Kwanni iya talla kunun zaki a nan tashar mai saje. Man cewa ne idan ba dan siyasa ba, Mai Dalili ba a iya hutawa kawai watsa labarai riƙa zagin shugabannin kasa ko kuma ya riƙa zagin wasu magabata na ƙasar nan. Amma in mutum ya cika namiji, kamata ya dawo Nijar ya zamna, mu zamna da mu da shi. Mu da yanzu alhamdulillah dukkan ɗan Nijar mai kishin ƙasar nan ya yi imani ƙasar nan an samu stability, an samu zama lafiya, kuma ana ci gaba da tsaro. Tsaron nan lalle tsaro ana yi alhamdulillah, tunda akwai shugaban ƙasa da iya na aka kashe mutum 101 sojawan ƙasa manya hafsa, ya hau jirgi ya tafi Mali, ba yi mun kama suna ba. Amma yanzu Allah ya taimake mu, din da aka ce an kawo hari, sojawan mu suna gani suna ji, sa yi samame, sa kama wannan mutanen kuma sa kare da su. Wannan sai naki ga dukkan ɗan jar. Kuma muna kira ga gwamnati, idan ana son wannan tahiyya ta tahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, inna eje da aka bari daga minister zawa guvernora, zawwa directeur general, zawwa directeur technique, to zawwa commune, dukkan a rushe su su kawo sabbi, sai a yi sabo tahiya. Domin ba a kitso da kwalkwata, kuma ba a gudu su da kashi. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba, duk yadda kake son ɗan wanka, kai son ɗan ƙarshe. Duk yadda wannan gwamnatin take so ta tafi tare da su su kama mata aiki kan amana, ƙarya ce, ba za su kama mata ba dan akan amana, saboda sun yi son gwamnatin ta shuɗe da wannan gwamnatin. Mu kuma muna tare da talakawa, kuma mu ke shan wahalar ƙasar nan a lokacin da aka wancan mulkin, a yanzu kuma muke cin daɗin shi. Amma muna kira da gwamnati ta yi alhurma a taro na ministoci na gaba za a yi, su kakkaɓe wannan balgurbin mutanen, su kawo sabbin jini su ɗora wanda za su tafi da aiki daidai. Saboda duk sirrankin za ku ji wannan mutanen sun yi son tsohuwar jam'iyyar su da wannan gwamnatin a yanzu. Saboda ka san ɗan riko bai zama ɗanka.
To haka mutumin da ka riƙe shi dan amana bai iya riƙe ma amana, saboda dama ba mutanen amana ba ne. Duk mutumin da ya saba cin amana, ba daɗe in ka bashi amana ya ci amana ka. To muna kira da gwamnati, dukkan waɗannan yan ta kakkaɓe su, saye su. A shekara guda wata 12 suna ɗaukar salari na banza, kuma ba sa wa ƙasar aiki. Ita gwamnatin tana tubka su, suna warwarewa. Wannan kowa ya sani, ita ma gwamnatin ta sani. In ana so a tafi daidai, su kakkaɓe wannan ministocin, wannan magatakar, duk tun daga kwamin abin da ya gaba, kawai a rushe su, su kawo sabbi su naɗa. Shine tabbatan an yi juyin mulki a ƙasa. Amma ba an yi juyin mulki a shekara guda da maki ana taya tare da shi, tunda muna ga duk abin irin takin saka da su.